Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 16. Ban jima ba na gane ina da ƙaramin ciki wanda bayyanarsa hatsari ne ga rayuwar Yarima Ali. Sai na ga ɓoye lamarin. Amma saboda kin saka min ido, sai da kika gane halin da nake ciki. Sai na koma wurin Jarumi Gaudu. Na nemi ya sake mallaka min tsafi mai ƙarfin da samun mai doke ni sai jajirtacce. Amma da sharaɗin sai na sadakawa hadiminsa Jinna ɗan tayan ciki na, domin tsafi ba zai zauna a jikina ba idan har ina ɗauke da shi. Na amince da haka saboda bana son na haife shi, a kashe shi a gaban idona. Gara ya bar duniya tun ba mu san juna ba. Daga nan Jarumi Gaudu ya mallaka min biyu bisa ukun tsafin da ke tare da shi. Sai na sake samun damar ɓoye duk abin da ya faru gare ni, wanda kika kasance cikin wahalar nema na idan na ɓuya. Yanzu haka burina na rayuwa da halittun ruwan tekun Kabobo ya tabbata, domin nakan iya nutsewa a ƙasan shi, na ɗauki kwanaki kafin na fito duniyar tsirrai. Ina da alaƙa mai ƙarfi da duk abin da ke ƙasan tekun. In kina da ja kuma ki tambayi ɗan wahalar can Jarumi Buda, domin ya yi gangancin shiga rayuwata, suka nemi halaka shi tare da dokin sihirinsa. Tabɗija. Dama ke ce Kaka Guni ke yawan ambata min cewa idan ban yi da gaske ba, wata rana ina kallon wata za ta gaji mulkin tsibiri? Domin za ta yi sadaukarwa da abin da wani bai taɓa yi ba kaf sarakunan da suka gabace mu? A dalilin hakan za ta mallaki tsafi mai girma da shahara da ba mai kai ta ƙasa sai in taso hakan da kanta? Ba san wannan magana Balima, amma na san dai komi wuya sai na sama jama'a tsibiri ‘yanci, kamar yadda Jarumi Gauɗe ya san min cewa ni ce silar nasarar su, har muka yi karan batta da ke, kika gane na wuce da saninki. Ya sake mallaka min jigon sirrin tsafinsa, wato zoben sihiri, wanda sarakunan matsafa ke neman sa ido rufe, ciki kuwa har da mahaifinmu da mahaifin Jarumi Gaudu. Yanzu haka ina saka zoben, zan zamo mai iko da kowa na tsibiri da ma wasu nahiyar. Tabbas har abin dole ya yi min mubaya'a, saboda na fi shi ƙarfin tsafi da mabiya. Dan yanzu magana da nake miki, ina da mayaƙan da suka doke na abin da Sarki Gamji cikin jinsin aljanu. Ga ma wasu nan tare da ke, kuma ina ba su umarni suke cika aiki. Da haka ki bi ni a sannu, ko ki fuskanci matsala mara magani. Sun da kai Lima ta cike da bakin cikin ba ita ke da tsafin ba. Tabbas da sai na mai da duk masarautar matsafa kufai, na kafa daular da ba a taɓa yin irinta ba a dajin Hatsabibin Tsibiri. Na umarci tekun Kabobo ya shafe yankunan masu bauta, na zamo abun bauta. Lina ta yi murmushi don tana jiyo duk abin da Lina ke ambata a cikin ranta. Domin ba ta tabbacin ta ji burinta, sai ta ce ba za ki taɓa zama shugaban kowa ba sai na kanki. Sake tsare gida tai, ta ce ina Jarumi Gauɗi yake yanzu? Ya mutu bayan mallaka min duk tsafinsa da kwana 2. Mahaifinsa ya yi masa aikin kibiya mai guba, ta soke shi a saitin zuciya. Amma duk da yana gargaran mutuwa, ce min yake tun kafin haife ni yake dakon zuwa na, domin ya bani sirrikansa don in yi amfani da su wurin fitar da jama'a daga masifu. Take kuma hawaye ya so mai yi wa Lina zarya a kumatu sakamakon tuno karamcin Jarumi Gauɗu gare ta da kuma yadda ya mutu a gabanta. Lina, kin cuce ni da kika haɗu da Jarumi Gaudu. Na rantse mai raba ni da ke babu shi a duniyan nan. Sai na kashe ki tare da Yarima Ali, na shanye jininku. Kana na mallake komai da kika mallaka, na kafa daular zaluncin da babu irinta. Lima ta faɗa cikin ƙaraji tana nuna Lina da yatsa. Aiko tana rufe bakinta halittun nan suka rufe ta suna ta kai mata cizo da yaƙushi. Sai ihu take yi. Jikin Lina ya ɗaurawa. Ta dubi Tsidau ya yi saurin shafe bangon lamarin ya ɓace. Tsidau, je ka dakatar da su kasa kashe min ‘yar uwa. Domin na ɗaukar wa ma alƙawarin kula da zumuncinmu, ba cutarwa a ciki. Ki yi haƙuri shugabata, amma Lima ƙarshenta ya zo tunda ta daka miki tsawa a gaban hadimanki. Idan suka kashe ta sai na kashe su, kuma ba ni ba kai. Shugabata, zaman kare lafiyarki suke yi. Kar ki saka musu da butulci, balle laifinsu ya shafi amintaccen hadiminki. Ni ba butulcin suka yi min ba? Shin ko na ce su kashe ta ne? Ko ba tsorata ta na saka su ba? Kai ma ka canza a yanzun nan Tsidau. Tuba nake shugabata. Ta ja tsaki tare da rikida zuwa tsuntsu mafi saurin gudu ta fice. Tsidau ya rufa mata baya don ya hana ta isa kogon, saboda faɗa tsakaninta da hadiman ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai duk da zamowarsa jinni mafi saurin gudu, bai cin mata ba, don yana isa tana shigewa kogon tare da maida shi ta kulle, yadda bai da ikon kusanta shi.
Abun kuwa hayaƙin na washewa ya ji ƙarfi gami da isa ikonsa sun sake tumbatsa. Ya ƙwalla ihu gami da yin girgiza ya koma gawurtaccen gorila. Ya fito ya doshi tsakiyar tsibirin. Ya soma haniniya a daidai lokacin da sarkin yaƙi da Buda suka fito daga bincikensu. Haniniyar birin ta sauka a kunnuwansa sarkin yaƙi. Ya dubi Buda ya ce, mai tsibiri ya shanye jinin iyalina tare da wasu daga jama'a tsibiri. Shi yasa sauran sirrukan tsoho Gunu suka zama mallakinsa. Yanzu ya zama abin tsoro ga kowa, domin ruwan shansa ya koma jinin mutane. Babana, ta ina ka samo wannan labarin bayan babu inda ka fita? Kalli can, ya nuna masa allon tsafinsa. Sai ga yadda lamarin ya faru ya bayyana a gare su. Ihu jarumi Buda ya mai sauti tare da zubewa akan gwiwoyinsa yana girgiza kansa tare da kaiwa kansa duka. Ya kai ɗana, tashi, na samo mafita. Cak ya tsaya daga haukar da yake, ya fuskanci mahaifin nasa da damuwa bayyana a gare shi. Ɗana, ka yi haƙuri, rayuwata ta zo ƙarshe, domin ina fita zan zama ruwan shan mai tsibiri. To da hakan ta faru, gara kai jini na ka sha jini na. Ba zan iya ba babana. Dole ka iya saboda tsira da rayuwarka. Amfanin shan jini na zai baka damar rayuwa tare da mai tsibiri ba tare da ya cutar da kai ba. Domin zai naɗa ka mataimakinsa, kai kuma sai kai masa biyayya ƙarya. Sai ya aminta da kai, ka yi amfani da iskar guba ka shaƙa masa baki ɗayanta. Idan har ya shaƙe ta duka, tabbas sai dai wani ba shi ba. Kaga daga nan burinka ya cika, sai ka koma yaƙar Lina, don Lima ba ta da amfani a yanzu. Babana, ka canza wata hanyar, amma ban da sadaukar da jininka. Maza taho ka soka min kibiyar can a nan ɗina, ya faɗi yana nuna gefen wuyansa idanunsa jazir. A'a babana, na ce ka zo ka sha kafin birin can ya iso ya shanye jinin mu baki ɗaya tarihin mu ya ɓace. Sake ja baya Budaye, amma jiyo gurnanin gorilan nan ya sa ya iso ya cika umarnin mahaifinsa tare da kafa baki a wuyansa, yana shan jinin hawa yana biyo fuskar shi. Mungai. Abba Galadima ne ya miƙe zai rufa musu baya, mai martaba ya dakatar da shi, ya koma ya zauna cike da ladabi. Amma hankalinsa yana kansu, saboda shi ma ya ga bakar inuwa da Nira ta gani. Gyaran muryar da mai martaba ya sa kowa mai da hankali wurin magana da ya soma. Ni Sarki Abdulhakam Hashim Matawalle na amincewa auren Nira da Aliyu, domin abin da ya kana yanzu ya nuna ita ce zaɓinsa, kuma na yi farin ciki da ganin zaɓin nasa. Sai dai ina hango matsala a lamarin lafiyarsa, wanda zan ba wa ɗan uwana Malam Galadima wuƙa da nama domin gano bakin zaren tare da magance sa. Allah ya yi wa dukkanin sashi albarka tare da sake ƙulluwar danƙon zumunta mara yankewa. Amin. Aka amsa tare da zarcewa da 'yan gunaguni a sashen iyaye mata, wanda Umma da Mamma ke jagoranta. Sai dai miƙewar Abba Ciroma ta sa falon ya koma ya tsit. Mai martaba ya murmushi cike da alfaharin samuwar ɗan uwan nasa. Sallama yayi, bai jira amsa ba ya ɗora da faɗin alhamdulillah, komai yayi yadda muke buri. Muna fata wannan auratayya ta kasance mutuwa ce za ta raba. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka amsa da amin. Ya jinjina kai sannan ya ɗora. Mun yanke sati 3 masu zuwa, wato 14 ga sabon watan Musulunci, wanda ya zama 10 ga watan Bature za mu ɗaura aure. Sai iyaye mata su soma shirye-shiryen gyaran su na mata. Dan a gefen mu komai ya kammala, ko yau aka ɗaura aure ba mu da matsala. Dan kayan ɗaki da wurin zama an tanadar wa kowa. To mun gode da ba mu wannan lokaci. Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Momi ta faɗi cikin girmamawa. Amin, aka amsa baki ɗaya. Abba Waziri ne ya rufe taron da addu'a, daga nan taro ya watse, kowa ya fice. Aka bar mai martaba tare da 'yan uwansa domin tattauna matsalar da ke damun Hud da Sadauki. Sunira kam na dab da isa falon Abba Galadima da yake ta ƙofar baya suka bi, wata bakar guguwa ta turnike a gabansu. Janyo ta baya Sadauki ya cikin zafin nama, ya kai wa guguwar damƙa yana faɗin burinki bai cika ba na wulaƙanta ni a gaban ababen adona. Da haka baƙin ciki sai dai ya kashe ki. Sannan kina taɓa min Munira, sai na yi yaga-yaga da namanki. Ba aljana ba ko wuta ce ki Sadauki zai hukunta ki. Haka kace? Ya wuce tabbatarwa. Shikenan, zan tafi ba don ka isa ba. Sai don wacce ka ɓata ta roƙi na fita a sabgarka. Amma matarka da mahaifiyarka ba zan ba su su ji min rauni a banza ba. Ka sanar da su zan dawo ɗaukar fansa da abin da suka fi so a rayuwarsu. Allah na tare da su. Insha Allahu ba za ki taɓa yin nasara ba. Kuskuren da na aikata kike bibiya ta ya kasance a kaina zai ƙare. Idan kuma kin ƙi ji, na rantse sai na gunduwa gunduwa da gangar jikin shugabanki idan kina takamar kamar tafi gaban hukunci na.
Gimbiya Lina ba ta da lokacin Yarima, domin ita mai tausayi ce. Kai ma ka shaida haka, sai dai bata yafe maka ba har sai ka zo gabanta ka nemi afuwa. Zan zo ba da jimawa ba, domin ina burin sake ganinta, don in yi mata kashedi baki da baki. Sai ka zo dajin Kabobo, muna maraba da bakuncinka, haka Gimbiya Lina na dakon isowarka. Daga haka guguwar ta yi sama, Nira ta raka ta da idanu, kana ta da kallonta kan Sadauki, wanda ta soma jin tsoro, saboda jin yana magana da guguwa cike da jarumta, ga dukkan alamu sun jima da sanin juna. Kamuwa nan ta yi tare da kulle ido, ya ce, "Jani mu shiga falon, na san Abba Galadima bai kulle ƙofar shi." Ja baya tai tana jifan shi da kallon tsoro, ya buɗe ido suka kafe juna da kallon ƙurilla. Zuwa can Nira ta janye nata ta hanyar kau da kai gefe. Ta ce, "Wace ce wannan guguwa? Ko me ke tsakaninku? Sannan ina kake shirin tafiya ba sanarwa?" Ya yi shiru kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya ga gara ya fitar da ita a duhu. Da haka ya ja hannunta suka nufi Mungaya Gadin, suka zauna a kan lilo ba tare da ya furta abin da ya niyya ba. Don Allah ya ka fitar da ni a duhu. Motsa kai yayi, sannan ya koro mata bayanin da bai taɓa sanarwa wani ba tun faruwar lamarin sai ita. Bayan ya gama, bai ba ta damar yin magana ba, ya ɗora da cewa, "Ina da tabbacin ita bil adama ce, shi yasa nake son zuwa na bata haƙuri. Amma hakan ya zamo sirri a tsakaninmu, domin zan tafi ne a sirrance na dawo a haka. Zan bi ka, don ina son yin ido biyu da wacce ta riga matarka sanin sirrinka, inda hali mu kai wa hatsabibin tsibiri ziyara, kamar yadda ka so aikata a baya. Ba ki da hankali, Dr. N. Shin kin san me ake kira da dajin Kabobo gami da hatsabibin tsibiri? No, sai na je zan gane wa idanuna. To ban shirya rasa ki ba, kuma ba na son sake jin maganan nan, in dai ba ranki ke so ya ɓaci ba." Yana faɗin haka ya miƙe ya nufi bakin ƙorama, ya zauna. Sai da ta ga ya samu kusan mintoci 5 a zaune bai faɗa ruwan ba, sannan ta miƙe ta nufe shi, tana jin matsanancin kishin Lina gami da jin haushinta. Burinta sai ido huɗu da ba ta sadakan maruka, kuma har zuciyarta ta ci wannan alwashin na dukan Lina, ko zafin da take ji a ƙirjinta zai rage. Nira biki san wuta ba sai kin taka. Sai da ta isa ta zauna a gefensa, sannan ta gano abin da ya ɗauke masa hankali, wato macizai ya fitar na ƙofi yana wasa da su. Zuwanta bai sa ya daina abin da yake ba, sai da ya ga ta miƙa hannu za ta kama, sannan ya ɓatar da su. Ya fuskance ta tare da faɗin, "Idan mun yi aure, in biyu za ki haifa min. Amma ba zan bar su da ƙofi ba, tun suna jarirai zan karya musu." "Saboda kai haka aka yi maka?" "A'a, amma ba na son irin rayuwar da muke yi kamar wasu mayu, alhalin ko kalan maita ba mu taɓa gani ba." "Kariya ce ya Yarima, kuma ba ma cutar da kowa ko da wanda ya ɓata mana rai ne, sai dai mu tsorata shi na ɗan lokaci." "Haka ne, amma ki sani Abba ya ce ba za a sake barin ‘yan biyu da ƙofi ba, duk sanda aka sake haifarsa a masarautar nan." "Yo ai kai ka janyo aka saka wannan dokar da ka tsorata mana uba." Tashi mu je, ana dab da kiran sallah. Zan fa bi ka. Kishi ke damun ki. To ki natsu, ita ɗin bata san kina yi ba. Haka ba ta da wata alaƙa da ni da zaki sa kanki a rigimar da ba za ki nasara ba. Na tsane ta wallahi. Ni ma zan taya ki tsanar tata. Ya faɗi yana murmushi. Ta zabga masa harara tana jan haushinsa, domin a fili shine mara gaskiya, da bai haike mata ba, da bata shigo rayuwarsa ba. A ba fa kamar gara da hakan ta faru, domin ba dan ya taɓo dangin aljanu ba, da bata samu damar zama matarsa ba. Yes, hakan cikin wani zanen ƙaddara ce mai ɓoyayyen sirri. Very good, my doctor. Ta kalle shi ya kanne mata ido ɗaya, sai ta murmusa tare da miƙewa. Suka jera yana jefo mata kalaman ƙauna da bata san inda yake koyo su ba. Har bakin falon Mami Fulani ya kawo ta. Tana shiga ciki ya riƙe gefen rigarta, sannan ya ƙasa da murya. Ya ce, "Ba mu tattauna magana ƙin amincewa aurenmu da Abba ya ba." "Na san zai amince ne. Kin ga illar ƙofin ba? Mun zama kamar aljanu." Ta yi murmushi ta shige falon, shi kuma ya fice zuwa masallaci, yana ayyana daren yau zai tafi dajin Kabobo ya dawo gobe, yadda ba wanda zai san da tafiyarsa balle dawowarsa. Suna hanyar dawowa daga masallaci, Imam ya dube shi yana kunshe dariya. A fakaice ya kalle shi tare da ƙara gaba da ɗan sauri. Ai kamar ya sa dariya har da tafa hannu. Sai ya ƙara hanzari, ya isa bakin ƙofar falonsa ya juyo, ya nuna masa hanya cikin masarautar ba tare da ya furta kalmar komai ba. "Baka isa ba, angon Dr. Nira, ba da kanka a sare, ka je ka ce wa mami ya faɗi. Kaga ba na son rashin nutsuwa, a gaban hadimai kake. Wannan dariya kamar mai cutar hauka?" Sai da gida Imam yayi, sai lamarin ya ba Sadauki dariya.
Ya murmusa tare da shigewa ya rufa masa baya. Ɗakinsa ya shige tare da kulle ƙofa. Ɗan juju kawai. Ka gama ka fito, sai na ji sanda ka fara son Nira ban taɓa lura ba. To ubana, sai na ji zafin shaƙa. Sadauki, zauna ka bani labarin gaskiya abin da kake yi ban da ƙofi. Ban da lokacinka, in ka ga dama ka zo mu je gidan Hajiya Dada. Je ka nemo amaryarka ku tafi, ni ma ban da lokacinka. Yana faɗin hakan ya wuce shi zai fita, ya ko janyo kafaɗinsa suka tsira a juna ido. Me haka Imam? Shin fushi kai da ni? A'a, kawai na fahimci kana son kaɗaici ne, to shige maka bai da wani amfani. Da ranar da ka nemi ganina, sai mu haɗu. Ikon Allah, wai yau amini na ne ke faɗa min magana cikin ɓacin rai? Anya kai kaɗai ne kuwa? A dole Imam ya murmusa, kuma sarai wayan ya huce ne yasa sadaukin ya faɗi haka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke yaye fushi cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba. Angon Nira, Imam ba zai taɓa fushi da kai ba, sai bisa kuskure, don haka wuce mu je, ni ma na kwana biyu ban leƙa ta ba. No, zauna ka yi min duk tambayar da kake so, ni kuma na maka alƙawarin baka amsa. Ka share kawai Yarima mai jiran gado. Mu zauna mana sirrin Hafsa kuma abban Mimi da mai zuwa ba da jimawa ba. Dole na zauna ko don sanin wanda ke baka labarin sirrin mutane da suka ɓoye. Za ko ka sani yanzu. Waya, jefo min duk tambayar da ka ga dama, ina da amsarta. Ban da ƙofi, me kake aikata da yake mai da kai dangin aljanu? Dariya ta kubce masa, ganin yadda Imam ya tambayar kamar a ce masa ket ya zura a guje. Aliyu, ba na sa raina hankali, ka nutsi mai magana ba dariya ba. Oke tam, ga amsar ka. Ni Aliyu ban da ƙofin da aka haife ni da shi, ban aikata komai. Sai dai wani lokacin nakan jiyo zantukan zukatan jama'a tare da na fili, musamman idan a kaina ake magana. Wanda shaiɗaniyar aljanan nan ke zuƙo min na ji kamar a gabana ake tattaunawa. Amma ba ko da yaushe ba, sai ta ga dama. Ikon Allah, Sadauki ka tabbata dai mijin aljana. Ka gyara kalamanka, Sadauki kan mijin Munira ne. To ina ka haɗu da aljana? Kuma meye dalilinta na shigowa rayuwarka? Jim yayi, saboda baya son sake bayyana sirrin da ya sanar da Nira. Burinsa ya zamo daga ita sai shine za su san labarin. Ko a gidanka na dajin Kabobo ka ɗebo ta? Eh, daga can ne ta biyo ni, wai na taka mata shanya da mota. Ya samu kansa da zabgo wannan ƙarya. Kai jama'a, wallahi jinni ba su da tausayi. Yanzu dan baka sani ba kai mata laifi. Ai sai ta yi haƙuri, tunda baka da idon gani. Ko da yake gara ma da ta biyo ka, ai yanzu ka gane illa zuwa sansanin su ka yi gida. Sadauki ya yi murmushi yana motsa yatsunsa suna ba da ƙara ƙas-ƙas. Dan Allah sarkin gobe kada ka sake zuwa gidan nan. Ka bar mu ƙwanƙwamai sadaka. A'a, kai zan barwa, wata rana ka ɗauki iyalinka zuwa can yawon shaƙatawa. Ba na son iskanci Aliyu. Ai wallahi sai in gawa na tafiya ne tawa za ta je can. Amma dai da raina ba na sake bin ka garin aljanu. Sosai Sadauki yake dariya, lamarin da ya ba Imam mamaki. Saboda idan yana dariya, bai buɗe muryar da za a jiyo fitar sautinsa. Kai ba jarumi ba ne Imam. Sadauki ya faɗi bayan ya gama dariya ya saita kansa kamar ba shi ba. Na ji, idan ka ga dama maka kira ni da matsoraci. Kai a wannan gaba fa na amince ba ni da maraba da ɗan uwa Sardauna. Kuma dai, eh, saboda duk abin da za a ga jarumta ta akan haɗuwa da shaidanu, wallahi ba na so. Imamuddin matsoraci. Yes, it's my new name, in dai akan aljanu ne. To tashi mu je ziyara. Ok, amma jira mu yi sallar isha. Ok, let's go. Na ji an so ma kira. A hanyarsa ta zuwa gidan Hajiya Dada, Sadauki ke ta saƙa yadda zai bar masarauta a yau. Sai dai hanyar da ya kamo ba nasara. A dole ya yanke shawarar zai ƙirƙiri tafiyar kwanaki 2 domin tafiya cikin ‘yanci ba tare da samun tangarɗa ba. Mutumina, ɗazu me ka gani ne ka tashi kana muzurai? Har halittarka tana nuna neman agaji, lamarin da ya bani kunya. Da gaske Imam, kowa ya fahimci halin da na shiga ɗazu? Ban sani ba, amma dai na fahimci ka kusa sakin layi daga jan Abba bai amince da aurenka ba. Haka na ji Sardauna na gunagunin cewa jarababbe bai iya zama da mata, amma ya iya jin sha'awar da ya kasa riƙe kansa. Wallahi tur da kai a matsayin sarkin Mungai. Na so na tanka shi, amma sai na share saboda bana son wasu su fahimci abin da ke faruwa. Ya salam. Daga ku sai kuma waye ya fahimta? Maybe sai su Abba. Wani birki ya taka da ƙarfi wanda kaɗan ya rage ba su gaba da wani tsoho da ke shirin tsallaka titi ba. Dan Allah ka nutsu. Me na tashin hankali? Ai ka kai munzali ne.
To waye ma baya afka a cikin yanayin? Ba zan yafe miki ba ya ke sheɗaniya. Ido na idon ki sai na illata ki ta hanyar ƙona ki da sunayen Allah. Domin shine takobina na kawo ƙarshen rayuwarki. Kaga matsala ta da kai kenan. Ana magana arziki zaka koma taɓo aljanu. Dafe kansa ya tare da gyara fakin a gefen hanya. Ya fito, Imam ya koma mazaunin direba, shi kuma ya zauna inda Imam ɗin ya tashi. Suka ci gaba da tafiya shiru-shiru. Ganin damuwar na son takura shi, sai ya kunna karatun Ƙur'ani cikin Suratul Rahman. Ya soma bi a hankali, Imam na taya shi. A haka suka isa katon gidan. Mai gadin gate ɗin farko ya buɗe musu yana miƙo masa gaisuwa. Suka amsa, Sadauki ya masa alkhairi. Kana suka ƙarasa gate na biyu, wanda daga shi sai ainihin gidan da jama'a ke ciki, wanda ya kasance sashi biyu, ɗaya na Hajiya Dada, ɗayan na Baffa, wanda ya kasance yaya ga Mami Fulani. Sai ɓangaren 'yan aiki mata daga nesa kaɗan. Bayan su gadin ne mai girma, wanda shi ne ya cinye kusan rabin gidan. Sashin ma'aikata maza kuwa yana gate ɗin farko. Da ganin zubin gidan mamallakansa sun tara abin duniya. Sun samu Dada zaune akan sallaya tana jan carbi. Suka ƙarasa har gabanta suka zauna. Bata jima ba ta shafa addu'a. Suka taya ta shafa. Imam na faɗin, "Allah ya karɓa tsohuwar su mamanmu mai ran ƙarfe. Ja'iri, ka zo kenan za ka so ma neman magana taka." "Mun same ku lafiya, Dada," Sadauki ya faɗi cikin nutsuwa ta daban, yana mai kamo hannunta ya danƙe a cikin nashi. Saboda san baya wasan jika da kaka da ita, sai ita ce ma take jan shi, wanda bai biye mata sai dai ya murmushi. Wannan hali nashi ya sa Hajiya Dada ta bashi wuri daban a zuciyarta. Dan takan ce wa ‘ya'yanta Aliyu ɗa ne ba jika ba, don haka ku bi min shi a sannu. Amma hakan bai hana ta nuna masa ɓacin ranta ba sanda yake auri Saki, da haka sai da ya kai ya daina zuwa gaishe ta saboda gudun ɓacin ran da ke fuskarta. "Alhamdulillah Aliyu Sadauki," ta amsa cike da kula. Dan murmushi mai sauti yayi, daga nan shi ma Imam ya miƙo gaisuwa, ta amsa cikin farin ciki. Bayan sun gama cin abinci wanda Hajiya Dada ta matsa sai sun ci tare da ita a kwano ɗaya, sai ta dubi Sadauki cikin rashin wasa. Ta ce, "Dama ina son ganin ka, dan har na ba baffan ku saƙon ya kira min kai, ina son magana da kai, sai kuma gashi ka zo." "To Dada, Allah ya sa ba laifi ne ba." "Akan magana aurenka da Munira ne." Sai ya matso gabanta ya lankwashe ƙafa kansa a sunkuye, alamun yana sauraron ta. Ta shafo sumar kansa, ya ɗago cike da karaya ya tsira mata idanu. Sai ta girgiza masa kai tana faɗin, "Kada in ji ko in gani. Don wallahi da kaina zan jagoranci korarku daga masarauta." Mai da kansa ƙasa yayi, dan ya gano Ammi ta sanar da ita hukuncin da Abba Ciroma ya gindaya musu. "Aliyu, kada ka sake ka furta jininka kalmar rabuwa. Kuma wuya ka yi haƙurin zama da ita. Ko don kawo ƙarshen magauta, wanda ke burin ka dawoma a cikin auri saki yadda mulkin Mungaye zai gagare ka. Kana ji kana gani waninka ya haye kujerar da tafi dacewa da kai. Insha Allah da auren Sadauki da Nira mutu ka raba." "Allah ya sa, Allah ya amshi bakinka Imamu." "Amin. Mu dai fatan mu ku ta mu da addu'a, sai nasara ta samuwa a gare mu. Maƙiya kuma sai ta kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Wannan kan ana yi, kuma ba za mu daina ba sai ranar da numfashinmu ya daina harba." "Godiya muke Hajiya Dada." Haka Imam da Hajiya Dada suka yi ta hira akan lamarin tare da addu'ar alkhairi. Sadauki dai bai tsoma musu baki ba, saboda yadda jikinsa ya sanyi, har yana hasko ko dai ya fasa auren ne gudun samun matsala. Amma wata zuciyar na nusa da shi illar da fasan za ta haifar mai, har sai ta fi matsalar da ke haskowa. Sun jima a gidan domin sai misalin 11 dare suka yi mata sallama, ta raka su da addu'ar dawwama albarka a rayuwarsu gami da zuri'arsu. A kan hanyarsa ta dawowa ne Sadauki ke sanar da Imam yadda suka yi da Abba Ciroma, wanda a nan shi ma ya gano dalilin magana Hajiya Dada. "Kar ka dami Yarima, kawai abin da za ka yi shine ka yi duk mai yiwuwa ka kori aljanan nan, saboda na gane ita ke haddasa ka kake rabuwa da matanka, kuma ita ke bijiro maka da sha'awa don ka haikewa kuyangi ko faɗa neman matan banza. Daga nan mulkin mun ga ya fi ƙarfinka, tunda sarautar mu ta kamulai ce, wani mara kamun kai bai taɓa hawa karagar ba." Sadauki ya jinjina kai yana bashi labarin abin da ya faru sanda suka fito daga babban zaure ta sigar da zai fi saurin fahimta. Sannan ya ɗora da babbar damuwarsa akan lamarin, wato ɗaukan fansan da ta ce za ta dawo ta yi akan Mami Fulani da Munira. "Insha Allah ta rabu da kai kenan. Sannan ka mai da hankali wurin ba Abba Galadima goyon baya akan dafa inda zai riƙa baka, da kuma jajircewa gurin miƙa lamarinka ga mai bada kariya ba tare da gajiyawa ba." "Haka ne, na gode da samunka a matsayin ɗan uwana na jini." "Ba komai, Ina alfahari da samuwar jajirtaccen ɗan uwa mai zuciya alkhairi. Sadauki ya kau da kai yana jin tsanar kansa na abin da ya aikata a gidansa na dajin Kabobo. To, ga dukkan alamu dai matsalar Sadauki ta ɗauko hanyar yayewa. Da duk abin da aka ce an saka addu'a a gaba, to in Allah ya an kawo ƙarshensa. Sai dai ba kun san ƙalubale kullum baya ƙarewa. Shin meye a gaba? Anya aurensa da Munira zai yi kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.